أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mai sada na masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Karatun littafin Ahalari yau 15 ne ko 16 ne watan Fabrairu ne? 15 ga watan biyu miladiya ta 2022, da shine zai 14 ga watan Rajab shekara ta 1443. Karatun mai Ahalari za mu tashi muna magana akan, mun ɗauko magana akan faslun fil haid, fasalin da yake karantar da mu hukunce-hukuncen jinin al'ada. Da malam a satin da ya gabata mun karanta cewa malam ya halari ya ce mata a babin al'ada mata kala uku ne. Akwai mubtada'a, yarinyar da a rayuwarta bata taba ganin jini ba, bata taba yin al'ada ba. Da haka idan ta ga jini, idan dai har an san a lokacin da in ta ga jini zai iya yiwuwa irinta ta ɗauki ciki, to wannan jinin da ta gani jinin al'ada ne. In dai a yanayin girmanta da shekarunta da yanayin ɗabi'ar jikinta zai iya yiwuwa irin wannan ta ɗauki ciki, to jinin da za a gani a jikinta na al'ada ne. Ita kuma wannan yarinyar, malamai suka ce da baƙin jini da jan jini da ruwan furanto na jini da ruwan kabewa light yellow, duk tsakanin guda huɗu nan in ta gani to al'ada ne ita. Mu gane wannan. Mace ce yarinya karama shekarar ta 9 ko 10 ko 11, bata taba ganin al'ada ba a rayuwarta, kawai yau sai ta ga ruwan furanto ya zubo mata. Kaga wannan ruwan furantan idan mace da ta saba al'ada ne, ai ba zama al'ada ba ko? To amma ita a wajen da saboda yau ta fara, wannan ruwan furantan al'ada ne. Sai ta ga ruwan kabewa kenan light yellow, abu light yellow ya zubo mata sirki. Ita a wajenta da yau ta fara al'ada ne. Sai ta ga jini ja ya zuba, al'ada ne. Sai ta ga jini baki ya zuba, to al'ada ne. Mun gane? Wani ce yarinya ta farko wadda ba taɓa gani ba a rayuwarta, ba taɓa yi ba, yau ta fara. Ita wannan yarinyar daga ran da ta fara sai jinin bai ɗauke mata ba. Shine maganar malam da muka yi a baya, yake cewa mubtada'a, yarinyar da ta fara jini yau ba ta taɓa yi ba, ba za ta san kwana ne al'adarta ba. Za ta ga dai yau jinin akwai, gobe ma akwai, jibi ma yana nan. To malam ya ce za ta dinga tafiya har ta kai kwana 15. Daga ta kai kwana 15 shine ƙololuwan kwanakinta na jini. Kar ta wuce daga ran ta waye gari na 16 bai ɗauke ba, za ta yi wanka ta fara sallah, ta zama mai jin rashin lafiya, sai a nemi magani. Mun gane? Malam sai ya ce wal mu'tada, da kuma matar da ta saba al'ada shekara 10, 7, 9, 20 tana yi. Malam ya ce ita wannan in ta ga jini, adatuha, ta yi lissafin kwanakin da ta saba yin al'ada kawai. An gane eh? Dama ta saba kwana 5, ta saba kwana 6, ta saba kwana 7. To wannan kawai iya wannan kwanakin nata za ta ƙirga. Daga ya kai shikenan. Idan ya wuce, malaman malikiya suka ce za ta ƙara kwana 3. Har muka ba da misalin cewa idan mace tana yin kwana 7, to sai ta ga kwana 8 akwai jini, muka ce za ta ƙara kwana 3, sai ya zama kwana 10 ko? Idan bai ɗauke ba za ta ƙara kwana 3, ya zama 13. Idan bai ɗauke ba sai ta ƙara kwana 2, ya zama 15. Idan ta ga rana na 16 ita ma ta tashi da jini, to sai ta yi wanka ta fara sallah, wancan ruwa jinin ya zama jinin al'ada. An gane? Yawwa. A wannan magana ta sai kuma ya ce walil hamili, macen da take da ciki, mace mai ciki, ba bayan wata 3, malai ce za ta yi, in cikinta wata 3 ne, wata 1, 2, 3, 4, 5 har zuwa wata 6, Idan ta ga jini, in dai ta saba al'ada ta kwana 6, sai ta ga 7 bai ɗauke ba, 8 bai ɗauke ba, 9 bai ɗauke, malai za ta yi kwana 15 ne. To daga mai wata 1 har mai wata 6 duka kwana 15 za su yi. Sai ya ce ba da sittata ashurin, a bayan wata 6 kuma 20 yauman, ta ga jini bai ɗauke ba, za ta ƙwara kwana 5 akan kwana 15 na wata 6. In cikin yanzu ya kai wata 7, wata 8, muna ganewa, ta kai har kwana 20. Wani hawi ha maliki da makamantansa, har wata 9, har wata 10, har cikin da ya kai wata 11 ma. Me yasa? Saboda ta ɗauko hanyar yin haihuwa, da haka jini zai iya ya ƙaru hatta takmula adati ha, maliki har sai ta cika al'adarta. Wannan inda muka tsaya kenan. Yau za mu tashi inda malai yake cewa wala yahillu lil haidi salatun, mai haila bai halatta a gare ta yin sallah ba. Kafin mu shiga wannan gabar, akwai magana da malamai suke da ita game da wannan lissafin kwanakin. A Malikiya, wannan shine abin da yake cikin Mudawwana ta Ibn al-Qasim, Mudawwanatul Kubra. Mace mai yarinya karama da bata yin al'ada ba, ƙololuwan kwanakinta kwana 15. Wanda ta saba yi ita ma 15, mai wata 3 15, mai wata 6 kwana 20. Wannan lissafin shi lissafin Malikiya. To amma sai dai wannan lissafin, duk hadisan da suka zo kan wa'annan lissafan, Mama Shanqiti cikin Adwa'ul Bayan fi Zahil Qur'an juzi na 6 yayi magana kan cewa dukkan wa'annan hadisan da suka yi nuni zuwa ga wa'annan kwanakin, babu ƙwaya ɗaya da inganta zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya hadisi ne masu rauni. Mun gane, babu wanda ya inganta. Amma Ibn Mudawwana Ibn Qasim yayi kirdadan kwanakin da ya ji galibin mata sukan faɗi ne. Ya tambayi wannan matar me highest kwanakinta take ganin alaman jini, ai ga yanda ga iya kwanakin da ya tsaya mata. Wannan ma ya ji haka, to sai ya gina hukuncin akan wannan, shine bai wuce kwana 15. In ya wuce 15, to duk abin da yake da ruwa jinin mai yiwa yana canzawa, ko galibi sun gaya mashi cewa yana canzawa. To shi sa suka gina fiqhin Malikiya akan wannan. Amma babu wani hadisi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya inganta, babu hadisi ko ƙwaya ɗaya. Shi yasa jumhurin malamai kamar Sheikh Sabin Taimiya da kuma Ibn Hazmi a cikin littafin Al-Muhalla bil Asar da Ibn Qudama a cikin littafin sa Al-Mughni, dukka suna ganin cewa babu wasu adadin kwanaki da musulunci ɗaya ban wa mace idan jini ya kai za ta tsaya, babu. Ya za mu yi? Malamai suka ce al'amuru yaji ila nisa, wannan al'amarin akan maida shi zuwa ga su mata ne, a tambaye su. A nan su ne fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Kaga ai cikin nan ba wanda yake al'ada ko? To a nan sai a tambayi masu abun, sai su bayani akan abun su, sai a gina hukunci akai, shikenan kuma a wajen Allah yayi. An gane? Da haka kuma a cikin littafin Nisa'i faqat, fatoyi da aka tara guda 1000 na mata zalla, shine fahimtar da Sheikh Nasir Sa'di yayi, kuma shine fahimtar Ibn Baz alaihi rahmatullah, shine fahimtar Imam Al-Afifi, shine fahimtar Fauzan al-Fauzan, da kusan malaman lajina shine fahimtar su. Keɓance kwanaki 15 a ce idan jini ya kai shikenan mace ta fara sallah, wannan maganan malamai suka ce magana ce wadda tana da matsala a addini, da aka ba ta da gurbi tabbatacce a musulunci. To ya za a yi? To sai malamai suka ce abin da za a yi shine, idan mace tana al'ada kwana 5, sai yau ta yi kwana 5 ta ga al'adan bai ɗauke ba, kuma bai nuna mata alamun zai ɗauke ba, ta bar shi al'ada ne. Kwana na 8 al'ada ne, na 9 al'ada ne, na 10 al'ada ne. Kuna fahimta na? Lokacin da ta ga ya canza mata jinin, shi da kanshi bai ɗauke ba, amma ya rikide, da yana zuwa baƙi, kawai sai ta ga ya rikide ya koma ja. Yanzu yana gaya mata wancan baƙi ne al'ada, wannan ya zama jin rashin lafiya. Shi ta fara sallah. Mun gane? Yanzu watan gaba automatically ta riga ta san ba za ta yi lissafin nan da ta yi a wannan watan ba, don ta fahimci cewa yanzu fa al'ada ta samu matsala, ta rikici. Ya za a yi? Yanzu daga ta ga kwana 7 yayi, kawai sai ta yi wanka ta fara sallah, dan za a ga watan gaban ma galibi aka ta tafiya. Idan bai canza ba fa, idan bai canza ba, kwana na 8, na 9, 10, 11, in dai jinin ya cika sharuɗan al'adarsa gaba ɗaya, malamai suka ce kawai ta zauna al'ada ne.
Ya za mu gane wannan? Abu na farko, suka ce jinin al'ada duk lokacin da zai zuba a jikin mace, ita macen tana jin ɗuminsa, dan shi ɗumi ne da shi. Za ta ji ɗumi. In dai har kwana 20 tana jin zubansa, tana jin ɗumi, kuma sannan tana jin in mai ciwon mara tana jin mara, idan mai ciwon baya, in mai murɗan ciki, in mai ciwon kwankwaso, tana jin wannan abin, al'ada ne. Idan tana jin warinsa, ba ƙarnin jini ba ne, warin jinin al'ada yake, ko kwana 29 zai yi, to al'ada ne. Mun fahimta? Bai zama ba al'ada ba sai lokacin da ya saba wa'annan ƙa'idojin guda uku. Kenan sai mu ce kuma sannan idan mace ta fara jinin al'ada ta ja ja ne, ta yi kwana 4, 5, dama tana kwana 4 ne misali, ta yi 6, ta yi 7, ta yi 8, kawai sai ta ga jinin da yanzu yake zuwa bai da ɗumi, warinsa na jin al'ada ya ɗauke. Kun gane? Sannan duk abubuwan da take ji na pains da waye babu. Yanzu wannan alamu guda uku da suka ɗauke ya gaya mata cewa yanzu al'ada ta ƙare, wannan jinin jijiya ne. Daga ranar ta zama mai jinin mai rashin lafiya, al'ada ta riga ta ƙare. Mun fahimci wannan abin? Da aka sai Ibn Taymiyyah a cikin Majmu' Fatawa juz'i 21 shafi 623 yake cewa babu wani abu da musulunci ya keɓe na wasu adadin kwanaki ga mace mai jinin al'ada, babu. Mace takan yi kwana 1 ma al'ada ne, takan yi kwana 2 al'ada ne, wata takan yi kwana 20. Imam Ahmad ya ce ya ga mace da take yin kwana 29 jinin al'ada, kwana ɗaya take yin tsarki. Idan ta yi tsarki yau, gobe ta wuni lafiya kalau, jibi zai dawo. Ɗaya fa hakan nan Shankiti ka cikin Adwa'ul Bayan, Imam Ahmad ya ce ya ga mace da take kwana 29, kuma ya ga mace da take yin kwana ɗaya a rayuwarta. Ni ma na ga mai kwana ɗaya a kuma da na santa, idan ta fara al'adanta da safe, da yamma za ta yi wanka ta yi sallar ma magariba, zai ɗauke. Ita kuma haka Allah ya tsara mata, kwana ɗaya cikin al'adarta. Mun gane? Da wanda kenan zaka fahimci babu wani adadin kwanaki a musulunci da za a ce shine mafi ƙarancin kwanakin jini, shine mafi ƙololuwan kwanakin jini, shine mafi ƙarancin tsarki, shine mafi ƙololuwar rashin tsarki, babu. Al'amarin yana kuma ne zuwa ga ita macen kawai. Yaushe take da jini shine kwanakin jininta, kwana nawa ta yi tsarki shine kwanakin tsarkinta, kuma yakan canza daga wata zuwa wata saboda factors da yawa. Usaimin a cikin littafinsa Ad-Dima'u Tabi'iyya Nisa, jinin ɗabi'a da mata, yake cewa temperature na sa jini ya canza. Idan ana zafi, saboda jinin mutum kaga yana circulation ɗin shi na ƙaruwa, da haka rate of flow zai canza. Sannan idan ta canza abinci da ta saba ci, da tana gidan da kullum ake bata masara, da safe masara, da rana ma masara, da daddare ma masara, gobe ma masara, jibi ma masara, gaji Masar ɗin nan, haka take ta cin abinta. To idan ta je gidan da kuma da safe ta karya da chips da kwai, ta sha shayi mai kauri, eh fa, da rana ka gane ai ta samu ɗan fried rice, ɗan tsagin kaza akai aiki aka yi ta gidan, amma sai zama masha Allah mutanen gidan ba su da mugunta. In za ta zuba, in za a zuba, za a zuba mata abinci, sai ya canja, al'ada fa za ta canza. A to ai za ta fara ƙiba ai, komai zai canza a jikinta ba, al'adan ma za ta canza. Da haka wani abu ne wadda abubuwa da yawa, kuma sannan da jinya. Akwai macen da idan ta fara rashin lafiya za ga ta daina al'ada, sai ta warke sai ta fara. Mata da yawa in suna rashin lafiya wasu ba sa yi, in suna rashin lafiya ba za su yi, to ba sai da lafiya ma tukunna kwan ma za a haife shi ba ma. Yawwa. Da haka shi sa malamai suke cewa wannan lissafin ba yi da madogara a musulunci. Ya kamata a yi shi a koma zuwa ga mace. Idan mace kawai ta ga jininta ya cika sharuɗan al'ada, ko kwana nawa ne ta jira shi. Daga lokacin da ta ga ya canza sharuɗan, ya zama istihada. Daga lokacin da ta ga tsarki, kawai ta samu tsarki. Mun gane? In ba ta ga tsarki ba, ba ta ga sharuɗa sun canza ba, ita mai al'ada ta jira zai ɗauki. Allah ya sa mun gane. Sai malai yake cewa wala yahillu lil haidi salatun, bai halatta ga mai jinin al'ada salatun ta yi sallah. Kwata-kwata bai halatta ga mace da take jinin al'ada ba ta yi sallah a rayuwarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, musulunci ya hana. A ina aka samu wannan hujjar? Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cewa mata naqisatu aqlin wa dinin, manzo Allah ya ce wa mata ku masu tawayayyen hankali ne, ku masu tawayayyen addini ne, addinin ku A tawaye yake. Sannan hankalinku ma a tawaye yake, bai kai na maza ba. Wata mata ce, ya manzon Allah, wa ma nuqsanu aqlina? Manzon Allah, me kuma tawayar hankalinmu? Me tawayar addininmu? Manzon Allah ya ce, alaysatil mar'a idza hadat lam tusalli wa lam tasum? Shin ba ku ganin mace idan tana jinin al'ada ba ta sallah, ba ta azumi, namiji kuma a lokacin ma yake ƙara canza giya? Baba ya ce ƙwarai. Kaga a Ramadan ai mu giya muke ƙara canza ai. Lokacin da muka zo 20, kaga mun canza giya ba? Za mu shiga 10 ƙarshe ai. Tahajjud ne, ka gane ai. Ita kuma a ranar 20 ga wata kuma jini ya zo. A sha wallahi fa. Shi yasa aka tambayi a cikin Nisa'i faqat shafi na 119. An tambayi Muhammad Usaimin da Ibn Baz, duka fatawa ɗaya suka bayar. Aka ce, shin ya halatta mace a rayuwarta ta sha hubub, magani wanda zai tsayar mata da al'adar ta azumi daidai kwana 30 ba ta sha ba? Suka ce dan halacci ya halatta, amma da sharaɗi. Sharaɗi shine kada ya zama yana da illa ma rayuwarta da lafiyarta. Ai kaga zai reversing hormones ne ai. Hormones da suke haifar da kwan, maganin zai yi reversing ɗin hormones ne. Da haka zama bai da illa ma lafiyarta. Sannan da sharaɗi sai mijinta ya yadda. Sai mijinta ya amince, sai ya yadda. Idan har aka tabbatar da bai da illa ma lafiyarta, bai da illa ma rayuwar mijinta, mijinta ya amince, babu komai, za ta iya, halatta. Dan ta samu ta yi azumi cikakke ba, ya halatta. Hakan na ko malamai suka ce kamar yadda idan ta sha magani ta tsayar, kaga yanzu ranakun da ya kamata al'ada to ba ta yi. Sheikh Nasir Sa'idi yake cewa to kuma hakan nan idan ta sha magani ta jawo al'ada, al'adan ne kuma. Alhukumu yaduru ma illatihi wujudan wa adaman. Wannan ƙa'ida ce ta usul fiqh. Alhukumu, shi hukunci, yaduru ma illatihi, yana tafiya ne tare da illarsa, wujudan wa adaman. Idan illa na nan, hukunci na nan. Babu illa, hukunci babu. Daga lokacin da yanzu ka saki mace, dama ba ta ƙaunanka, sai da je asibiti aka ba ta magani ta sha, ya ja mata al'ada, ta yi yau ta gama, tana gama da kwana 2, kwana 3, kwana 1, ta sake sha, wani jini ya ƙara zuwa, ta ƙara sha, ya zo, ta gama idda. Kawai abin da ake laka shine jinin da ya zo ɗin ya cika sharɗin jinin al'ada, ya cika, al'ada ne. Idan ta sha maganin sai ya zama jinin bai cika sharɗan jinin al'ada ba, to jinin rashin lafiya ne, baya cikin lissafi. Mun fahimta kuwa? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, shin ba ku ganin mace idan tana al'ada ba ta sallah, ba ta azumi? Abin da yake nuna ma mu maza mun fi mata cikakken hankali shine shaidan namiji ɗaya sai an kawo mata guda biyu za su zama daidai namiji ɗaya. A ayar ta dayantum, ayar dahin ko yau a nemo namiji ɗaya da mata guda biyu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Fatima ta binti Abi Hubaysh cewa da ta ce, ya manzo Allah, inni ustahadu haidatan shadida, ya manzo Allah, ina yin jinin al'ada, al'ada mai tsanani, tana tunkuɗan juna, za ta zubar da jini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to abin da zaki shine idan kika ga jinin ya zama baki baki, to ki bar sallah, ki bar sallah. Idan kin ga ɗayan kinan ja, ba gane ba? Annabi ya ce idan kika ga baki, yanzu tana zaune, ita mace ce mai jinin istihada, jinin rashin lafiya, Allah kullum tana cikin jini kawai, kullum tana cikin jini. To sai manzo Allah ya ce idan kika ga jininki ya zama baki, to ki bar sallah. In kin ga ɗayan da kika saba gani shine jan kenan, to manzo Allah yake cewa faghtasili wa salli, ki wanka ki fara sallah. Kaga yanzu a nan da manzo Allah ya ce idan bakin ne kenan al'ada ne, ta bar sallah. Wanda yake ba da hujjan cewa mai al'ada ba ta sallah. Malamai suka ce to me hikimar da yasa mai al'ada ba ta sallah? Saboda abin da yake fita a jikinta ƙazanta ne. Allah ya ce yas'alunaka anil mahid, suna tambayan ka Muhammad game da jinin al'ada. Qul huwa azan, ce ne musu shi wannan jinin ƙazanta ne. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku ƙaurace wa tarawa da iyalanku a lokacin da jinin nan yake zuwa ta wannan wajen da jini ke zuwa. Idan kai aka ce ma ƙazanta ne, kar ka je wajen, To ya za a yi kuma ta bauta Allah da wannan ƙazantar? Allah ya fi dacewa ma ta nisanci bautan masa ko saboda ƙazanta yana tare da ita. Kai da baka jinin ma aka ce kamun ka gana da Ubangiji sai ka wanke hannayenka, ka wanke fuskarka, ka wanke bakinka, ka shaƙi hancinka, ka shafi kanka, ka wanke ƙafafuwanka, sannan ka je ka gana da Allah. Wannan fa bayan ma baka da tsarki babba, baka da hadasi babba, baka da hadasi ƙarami. Idan ka yi fitsari sai ka yi tsarki da ruwa ko tsarkin hoje kafin ka samu damar ganawa da Allah. Da fitsarinka da jinin al'ada wanne fi zama muni? Jinin al'ada. To kai da fitsarinka ma an ce ba a yadda ka je ka gana da Allah ba, ballantana wannan mai nata yana tana yana ƙarni a kore shi. Wata idan fa nata na gaske ne fa, in ka zo kusa ya ce wallahi sai ka ji. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mace na jinin al'ada ta dinga sa turaren misik. Har ma ya ce bayan ma ko ta yi tsarki fatattabi athar dam, ta ɗauki auduga ta dangwali farin misik. Muna da misik kala huɗu, akwai farin misik, jan misik, baƙin misik da kuma koren misik. Misik kala huɗu ne, fari da baƙi da ja da huɗu da koren, kala huɗu ne. Da aka sai ta bi inda jinin ya tattaba a jikinta ta sa misikin nan, saboda karnin jinin kada tana zuwa kusa mijinta yana ji, ko ta shiga mashin da kai kana jin karnin jinin, ko ya ɗauke inda ya taɓa zina wannan karnin. Yasa manzo Allah tana sawa. Zaka ji mata haka, zaka ji mace jikinta kullum da ƙanshin, zaka ji lokaci jikinta yana ƙanshin warin misik. Watan al'ada take yi. In ba haka ba, in kai baka gane ba, mace ƴar wata ta gane. Suna zaune amma ta ji karnin a jikinta. Yana da ƙarni sosai, wari yake ba kaman jini haka da kai yanke da cewa shi wari yake yi. Allah ya sa mun gane. Kaga wanda yake tabbatar da kenan mace bata sallah. Sannan akwai wata matsala game da sallan mace da ta samu jinin al'ada. Idan mace muƙaddara yanzu timetable namu misali azahar tana shiga 12 da minti 27 ne. 12 da 27 da 28 da 9 al'ada sai zo mace. Kun ga yanzu an samu minti 2 a bayan shigan azahar, wadda wannan minti 2 zai ba ta dama ta yi sallah raka'a ɗaya. Kun gane sana? Sai ba ta yi azahar ba. Ko muƙaddara ta samu minti 5, dan idan raka'a ɗaya ne ko da raka'a ɗayan ta yi sallar za ta wargaje in jini ya zo. Ta samu daman ta yi raka'a 5 muƙaddara. A cikin littafin Akhta'ul Musallin Salahuddin Sa'id ya ce idan za ka yi sallah cikakkiya da khushu'i da kamala da nutsuwa, azahar la'asar ba sa wuce minti goma goma. Wannan irin sallan manzon Allah ba sa wuce minti goma goma. Idan kenan muka ƙara mace minti 10, ya kamata a ce kenan ta samu daman yin azahar, haka ne? Ƙarfe 12 da minti 40 misali, kaga mun bata minti 10 har mun ƙara mata minti nawa akai? 3. Ba ku gane lissafin ne? Ko dai kuna tunanin mai indomi ne? Abdullahi, ba su tashi ba, suna kaba har ƙarfe 10 ba? To ai ka gani. Su ma ba sa su yajin aiki ba saboda su akwai damuwa. Akwai damuwa, akwai in suka yajin aiki akwai matsala sosai tana faruwa. Zanga-zangan kuɗi na tada hankalin al'umma, mu ma muna shiga matsala. Eh? Sosai fa. To kaga idan aka samu minti, muka ce idan azahar na shiga 12 da minti 27, idan muka ƙara mace minti 10, ai ya kamata ya raka'a huɗu ai. Ya zama 12 da minti 37. To sai muka ce mu bata excess ma, a ce ta je ta kama ruwa, kun gane, ta tsugunna ta yi tsarki, ta kama ruwa, ta fito ta yi alwala, mu bata wannan minti 3. Sai muka ce mu je da 40. Bata yi sallah ba har 12 da 40 ko ƙarfe 1 sai al'ada ya zo mata. Kaga yanzu lokaci ya shiga da har ya bata daman ta yi sallah bata yi ba. Idan al'ada ta zo ta, idan ta yi tsarki, za ta biya wannan azahar da ta samu cikakken lokacin da ya kamata ta yi ba ta yi ba, al'ada ya zo. Dan bashi ne a kanta. Dan Allah ya ba ta grace na lokaci, ya ba ta ranar lokaci da ya kamata ta yi sallar ba ta yi ba. Shi yasa sanin auqatis sala a wajen mata wajibi ne. San yaushe rana ke shiga, azahar ke shiga, yaushe rana ke zawali, wajibi ne ko dan wayannan jinanan nasu ma. Wata za ta ga ta yi al'ada ƙarfe 2, 1:30, ta Ta ce Allah ya taimake ni, masallaci angon ba shiga sallah ba, azahar ba ta kaina, in juwa tana kanki. Tana kanta. Kun gane sannan? Sannan kuma hakan nan idan mace ya zama ta samu tsarki kurki, ta samu tsarki da tazarar raka'a ɗaya kamun rana ta faɗi. Yanzu misali magariba tana shiga ƙarfe 6:14 ba? Mace sai ta samu tsarki 6:10. A wannan dai minti hudun ka san tana da damar da za ta kama ruwa ko? Ta yi wanka kwara-kwara ta samu raka'a ɗaya. A wannan minti ɗin kaga dai ai dai tana da damar ta zan da ta raka'a ɗaya ko? To idan ta yi ta samu tsarki kafin rana ta faɗi, da gwargwadon tana da damar ta yi raka'a ɗaya bayan ta yi tsarki ta yi wanka an ba ta damar ta yi raka'a ɗaya, za ta biya azahar ɗin ɗazu da la'asar ɗin ɗazu. Dalili shine a babin larura na biyan bashin sallah da azahar da la'asar suna tarayya a lokacin ƙarshe. Idan kai matafiyi ne, an baka dama kai jam'u taqdim, an baka dama kai jam'u ta'khir. Jam'u taqdim shine ka gabato da la'asar ka yi ta a lokacin azahar. Jam'u ta'khir ka jinkirta la'azhar ka yi ta a ƙarshen lokacin la'asar. Kine idan kai matafiyi ne ya halatta a wani lokaci idan ka sauka ka yi azahar ɗinka ka yi la'asar, kun yarda? Saboda laruran bulaguro ko? To ita kuma wannan laruran jini ne ya same ta. Yadda aka ba wancan dama a larura, ita ma an ba ta dama a larura. Fanima? Alhamdulillah. Mun gane kadiyar? Malaki cewa wala saumun. Hakan nan bai halatta mace ta yi azumi ba inda tana jinin al'ada. Kwata-kwata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ba yadda ta yi azumi ba. An hana. Ibn Baz an tambaye shi me hikimar da ya sa mace ake cewa ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba idan tana jinin al'ada, amma kuma za ta rama azumi ba za ta rama sallah ba. Sai ce irin wannan tambayar wata mata ta wana na Aisha. Ta ce ya ummul mu'minin, wai me faru ne mata idan muka yi al'ada ana umartan mu da murama azumi, ba umartan mu da murama sallah? Ta ce ke ba haruriya ce, ba haruriya su ne kawarijawa masu tsanantawa a addini, tsananta tsananta. Ta ce a'a. Ta ce to a zamanin manzon Allah idan muka yi jinin al'ada ana umartan mu da murama azumi ne, ba umartan mu da murama sallah. Ki ja bakin ki shiru, ki je ki abin da aka saki. Me sai ka ji? Ba dai Allah ya ce kai ba? Shikenan, ka ja bakin kai shiru kawai. Ibn Baz ya ce duk da haka ma akwai hikimar da ya sa shari'a bata tsara a biya sallah ba. Dalili shine idan aka ce mace ta biya sallah, Allah yana gaya mana cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Annabi na ce inna dina yusrun. Addinin musulunci addinin sauƙi ne. In ya zama za a ce karama raka'a 17 a bayan mace ta samu tsarki a jiki irin na mace mai rauni. Kun gane ko? Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, kurhan ala kurhin. Mace dama mai rauni ce, haka Allah ya ce. Kuma sai aka ce ta kwana 5 bata sallah. Sai aka ce amma kwana 5 na gaba ta dinga rama raka'a 17 bakwai ɗin nan. To muƙaddara ko da a ce a kwana ɗaya sallar kwana ɗaya za ta rama. Kaga kenan a duk asbahi za ta yi asbahi nawa? 2. Azhar nawa? La'asar nawa? Magariba biyu, isha biyu. Na kwana nawa? Na kwana 5. Wannan ƙarin da aka ɗora mata a matsayin jiki irin na mace ba irin na namiji ba, to zai ƙuntata mata, zai dame ta. Sauƙin da shari'a take da shi ita ta rasa wannan sauƙin. Kun yarda? Wannan sauƙin ta rasa. A ce ta yi raka'a 4 asuba, 8 azhar, 8 la'asar, 6 magariba, 8 isha'i. Kuma ta yi yanzu mai kwana 7, ta yi na kwana 7, za ta ji abin har ya ishe ta. Sauƙin da shari'a take da shi to babu.
To sai aka ce shi sallah da yake a cikin yini ana yin ta dewa, aka ce to an mata sauƙi kar ta yi. Azumi da so ɗaya ne a yini, sai aka ce tunda so ɗaya ne ta biya shi. Imam Al-Afifi yake cewa ku kula kuma, macen da ta bar azumi a Ramadana da wadda ta bar sallah, idan ba ta rama sallar ba, Annabi da ya gaya mana addininsa a tawaye yake. Tunda an ce addininsa a tawaye yake, kenan ba a ba ta ladan sallar idan lokacin yayi. Kun yarda? Inda a ce ana ba ta ladan asbahin, azhar din, la'asar din, lokacin da muke yi ba ta tana jin da an ba ta ladan. Me ya kawo ta waya? Dama muna ba da mu samu ladan ba ne, ita ma an ba ta, ke kenan ba ta waya. To da aka ce akwai tawaya, kenan babu ladan. Kuna fahimta na? Kenan babu ladan. To tunda babu ladan, wannan gibin kenan ba za a sa mata ta yi sallah ba. Sabanin idan kuma a ce ita matar a wannan tsakanin tafiya za ta yi. Wannan kaga idan ta da asalin na idan na filfilu ta saba a rayuwarta, in tana halin bulaguro, ko da tana jinin al'ada sai take halin bulaguro, lokacin nafilan na yi kamar sallan walaha za ba ta ladanta, wutiri za ba ta ladanta, qiyamul layl za ba ta ladanta. Wannan in ku kula, wata sallah ce wadda a rayuwarta ba ta tunanin wani abu zai hana ta yi ai. Amma ita sallar farilla automatically tana da san daga al'ada ya zo ya tsaya. To amma sai Imam Al-Afifi yake cewa ita matar da take jinin al'ada aka hana ta sallah, ta haƙura ba ta yi sallah ba, in za ta yi sallah ta saba wa Allah. Kun yarda? Allah ya hana ta yi, tilka hududullahi fala taqrabuha. An hana ta ta yi, ta saba wa Allah. Kai sai aka ce kai sallah, ita aka ce kar ta yi. Kai umarni ka bi umarnin Allah na kai kana yi. Kun yarda? Ita aka ce kar ta yi, ita ma umarni ta bi ko? Aka ce kar ta yi, sai me? Sai ba ta yi ba. Kenan da ita da aka ce kar ta yi ba ta yi ba, umarni ta bi. Kai da aka ce kai, kai umarni ka bi. Dukkan ku biyu kenan kun bi me? Umarni ba? Kai da kai sallar, amma kai an baka umarni na kayi ne. In aka ce kayi ba lalle kai daidai ba. Ina so ku gane matsalar ne. Duk wanda aka ce yayi, yanzu misali zaman mun nan sai aka ce wannan yayi rubutu, wannan sai aka ce shi kar ya rubutu. Yanzu a wajen waye za a nemi kuskure na rubutu? A wajen waye? Wanda aka ce rubutu ba? Kana tsammanin kuskure a wajen wanda kace kare yi? Yanzu kana tsammanin ka samu kuskure bayan ka ce kare rubuta, kai rubutu? Ai baka tsammanin kuskure ta nan. A nan kai tsammanin kuskure ba? In ka kula kenan a fifi yake cewa mu da aka ce mu yi sallah, a umarnin da aka ba mu aka ce mu yi sallah, mun fi shiga matsala dan zai iya yiwa mu yi ba daidai ba akan ita da aka ce kar ta yi, dama ba ta da matsala, za ka mata ma da laifi. Kenan mace da aka ce kar ta yi sallah ba ta yi sallah ba, kai ta fi ka garanti akan kai da aka ce kake yi. Gaskiya ne suna. Ban ji ba. A za a ba ta ladan biyayya ai. Eh, za a ba ta lada na biyayya. Har ma Alfife yake cewa ladan biyayya ya fi ladan aiki. Dan shi umarni da Allah zai baka, girman sa yafi girman aikin da kake yi. Al'amuru ai yafi girma akan al'amal ai. Yanzu umarnin da aka baka, ka riƙe umarnin kai sallah, karɓan dokar Allah na kai sallah, ka karɓi dokar zaka yi. Ai wannan girman dokar da ka riƙe na Allah yakan fi ibadar taka ma. Amin ya hayyu ya qayyum. Da haka mace bata yi wala saumun, bata yin azumi. Matar da ta samu tsarki saura minti 1 alfijir ya fito, ta samu tsarki, ya halatta ya azumi. Ko da ba sahur, ba ta yi wanka ba, dole ta ɗauki azumi. Dole. Wasu malamai suna ga a kan lokacin da alfijir ɗin yake fitowa, a kan lokacin ta tabbatar da tsarki, za ta wuce da azumi kawai. Alfijir muƙaddara na fitowa 5:20. Yanzun nan 5:20, mace kawai da ta sa cotton boot a gabanta, kawai sai ta ciro farin ruwa ta duba agogo, a 5:20. Ɗazu kuma 5:28 ta sa ta dangwalo ruwan faranto. 5:20, kaga minti nawa ta ƙara a kai?
Biyu ba ta sa ta dangwalo farin ruwa, tana duba agogo ta ga 5:20, kawai sai ta kama bakinta ta yi wanka, ta ɗaura azumin ta kawai, ta wuce da azumi. Azumin ranar na kanta, mun gane? Kawai ta wuce, azumin ranar yana kanta. Amin ya rabbi. A ga macen da malamai suka ce ga macen da take baki tabiya a babin jinin al'ada, baki tabiya, Allah ya halatta mana auren baki tabiya ko wal muhsanatu minal mu'mina wal muhsanatu minal ladina utul kitaba idza ataytumuhunna ujurahunna. Allah ya ba mu dama aure katangangun mata cikin mu, aure katangangun mata cikin Kiristoci da Yahudawa. Ka samu wata ungozinka ka yi hub da ita, ya halatta. Eh fa, har yanzu babu ko da an jirkita littafin, ai akwai daidai a ciki. Allah ya san za a jirkitan ai. Eh fa, ka samu wata inkecinka kawai, tana dan suya kosanta. A wajen suyan kose, kai ma yan kose ne. A wajen suyan kose kuka haɗa ita. In Allah ya sa kuka fahimci juna, kawai sai ka yi hubda ita ba. Ya halatta. Eh, to amma sharaɗin shine idan mace baki tabiya ce, matarka ce Kiristan, matarka ce Bayahudiya, idan tana jinin al'ada, in tana jinin al'ada ba za ka neme ta ba. Kusan me yasa? Mu koma ayar yas'alunaka anil mahid qul huwa azan fa'tazilun nisa. Ita mu namiji ce kuma mace ce? Mace. Allah bai ce fa'tazilu nisa al muslimina ba, bai ce ma mace ta fada in dai sunanta mace ba. Kawai Allah ya ce ka ƙaurace mata in tana al'ada, wannan wajen ba kai ba shi, amma duk sauran wajaje ka mora. To sai malamai suka ce tunda hukuncin ya shafi, hukuncin jinin ya shafe ta, abin da yake kan ɗaukewa jinin ma ya shafe ta. Da Allah ya ce wala taqrabuhunna, kada mu kusanci matan hatta ya tsuhurna, har sai jinin ya ɗauke. Fa idza tatahharna, idan sun yi wanka kenan, ita ma sai ta yi wanka zaka neme ta. Idan ka nemi arin, in kana aure da wanda Christian, sai ta yi jini ta gama, ta ce na gama, jinin ya ɗauke, me ke ga? Ce ma na ga farin ruwa ya zo. Sai ka so je ki wanka. Ban gane ba, ki ce eh, sai kin yi wanka, ba abin da ya shiga tsakanin mu da ke, sai kin yi wanka. Sai ka shigar da ita bayan gida tunda matarka ce, sai ka koya mata wankan mu na musulunci. An gane ai? Wankan musulunci zaka koya mata ta yi. Idan ta yi wankan, ko da ba za ta yi sallah ba, babu wani abu na ibada a kanta, sai ta yi wankan zaka zo ka take ta. Idan ta ƙi yin wanka, ba a yadda ka kusance ta ba. Mun ji wannan? Sannan idan mace tana da ta samu tsarki, amma mijinta yana da buƙatar ta, an nemi ruwan da za ta yi wanka, an nema, an nema, an rasa, ko kuma akwai tsananin sanyi da ba ga ruwan amma sanyinsa idan ta yi wanka zai cuta da ita, ko ba ta da lafiya da ba zai yi ta yi wanka ba kuma mijinta yana buƙatar ta, in dai akwai larura sai ta yi taimama, sai mijinta ya neme ta. Wannan ce fahimta Ibn Hazmin a cikin Al-Muhalla bi Sharh Al-Muhalla, ya halatta sai ta yi taimama sai mijinta ya neme ta. Mun gane? Da haka wannan wani abu ne halali a cikin musulunci. Sannan dukkan macen da ke jinin al'ada ya halatta ta yi azkar kowane iri. Azkar ba? Kowane iri. Dalili, akwai hadisi Ummu Atiya da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam umartan mu fita da mata budurwaye da ƴan mata ƙanana da mu yanzu muke ce musu ƙwailaye. Eh, wanda muke ce musu ƙwailaye haka, yarin yara ƴan 12, 13 ne, ƴan mata ƙanana wanda kansa yake rawa sosai ɗin nan, irin su mu fitar da su, da tsofi da zawarawa da matan aure, duk mu fitar da su idi. Manzo Allah ya ce wa ya'tazilna al-mukabbara tasbihi ne go. Nana Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya taho aikin hajjinsa da ita, Nana Aisha sai ta yi niyyar yin umara.
An ɗan musu tanti ita da manzon Allah, ita da Annabi a ciki. Annabi ya fita a tantin ya dawo, sai tarar da ita na kuka. Manzon Allah ya ce, "Ya Aisha, na ga kina kuka." Sai ya ce mata, "Anafisti, jinin al'ada ne ya zo miki?" Sai ta ce, "Ƙwarai, eh." Manzala sai ya ce, "Hadha shay'un katabahu Allahu ala banati Adam." Manzala ya ce wannan wani abu ne da Allah madaukin sarki ya ɗaura akan dukkan wata ƴa mace cikin ƴaƴan Annabi Adam. Cikan lafiyan mace ce take jinin al'ada, rashin lafiya ne zama ba ta yi. Manzala sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa, "If'ali ma yaf'aluhu al-hajj ghayr an la tatufi bil bait." Duk abin da kika san mahajjaci zai yi, ki yi, amma sai dai banda dawafi a ɗakin Allah. Kaga dai ba yadda za mutum ya sa yi tsakanin Safa da Marwa, sai labbaik Allahumma labbaik, labbaik la cikin amma Allah ne. Kun gane? Da haka duk wani ambatan Allah, azkarus sabahi wal masa, addu'an bacci, subhanallahi bihamdi, subhanallahi alazim ɗinta, subhanallahi bihamdi adda khalqi wa rida nafsi ɗinta, la ilaha ta, duk azkar san tana ya halatta, kuma za a ba ta ladanta cikakku, ba abin da ya taba ladanta. Mun gane? Da haka ya halatta a gare ta ta yi dawafi. Sannan malamai suka ce kuma ya halatta ga mace mai al'ada, idan yanzu kana mijinta sai ka zo kana zuba tilawa, sai ka zo inda akwai sujada, fasjudu lillahi wa'budu, sai ka tafi za ka yi sujada tilawa, ya halatta mai jinin al'ada ta yi. Me yasa? Sujada tilawa ai ba sallah bace, ana yi dama ba ana yin ta ba alwala, an gane, ba a kallon alƙibla, duk ya halatta. Annabi akwai ran da ma yayi ba sabai, yana tare sabai, sai wasu arna suka zo bayan suka zauna. Annabi yana karatun, sai ya zo wajen da akwai sujudu tilawa, Annabi yayi, sabai suka yi, arna ma suka yi. Annabi ya ce, "Kai kai, mun mata wai arna ku wa ya sa ku?" A'a, ka gane ai. Eh, da haka ita ba sallah bace ai. Ya halatta ko da mace tana jinin al'ada ta yi, ya halatta. Sannan mun faɗa a baya cewa ya halatta mace ta ɗauki Ƙur'ani izu 60 ta karanta, dan babu dalili zuwa ga manzo Allah da ya hana. Jinin kuma ya zo ta Ƙur'ani, ta kewaye ɗakin Allah tana labbaik Allahumma labbaik. Saboda manzo Allah yana cewa, "Ya Aisha, if'ali kullu ma yaf'al hajj ghayr la tufi bil bait." Kada ki komai sa'i tsakanin Safa da Marwa, komai da kika sani ana yi a aikin hajji da umara ki yi. Abu ɗaya ne ba za ki ba, shine kada ki yi ɗawafi a ɗakin Allah. Me yasa? Manzo Allah yake cewa dawafu salatun, ɗawafi sallah ne. Bambanci da sallah shine an halatta magana ɗawafi, a sallah an hana magana. Shi yasa manzo Allah ce ko magana za ka yi, ka tabbata alkhairi za ka faɗa. Ɗawafi sallah ne. Da wanda yake ɗawafi da kai da ka tsaya kana sallah, da abu ɗaya kuke yi. To yasa manzo Allah ya ce kar ta yi ɗawafi. Wala masu mushafin, sannan ba za ta taɓa mushafi ba. Wannan faɗi cewa magana ce mai rauni, ya halatta taɓa mushafi. Wala dukhulul masjidi, hakan nan malai yake cewa mace ba za ta, mai jinin al'ada, in ji malai ya ce ba za ta shiga masallaci ba. Wannan maganan mace ba za ta shiga masallaci ba, malamai suka ce magana ce ita ma mai rauni. Me yasa? Saboda babu hadisi ƙwaya ɗaya da ya hana mace shiga masallaci mai al'ada. Mun ji wannan aya da tana magana ne akan mai janaba, wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Mai janaba ne, wala junuban Allah ya ce da mai janaba sai dai in wucewa zai yi, kar ya zauna. Malamai suka ce bambanci da ke tsakanin mai janaba da mai al'ada bambanci ne kamar gabar da yamma. Idan ina da janaba yanzu, idan na so yanzu in ɗauke kana janaba, ai zan iya. Mai al'ada ta isa? Bata isa ba ai. Ko kun fahimce ni? Bata isa ba. Janaba ta samu mutum, galibi janaba tana samun mutum da zaɓin sa ne. Ya tara da iyalinsa, kun gane, yayi waye, yayi waye, yayi waye. Amma al'ada fa, mace ta isa al'ada ya zo ta ce bari ta tare shi ko ba ta da wannan ikon ai. Mun ji wannan? Sannan kama bar wannan, bayan babu hadisin da ya hana, asali ma musulunci Annabi cewa mai al'ada ma yake shiga masallacin. Nana Aisha, Annabi ke cewa ki shiga masallaci ki ɗauko min ɗan buzuna da nake sallah a kai. Mai al'ada ce maza ya shiga masallaci. Kaga shi ma ya ce wala dukhul. Sannan ƙarshe idan aka ce wannan ai ma da cewa wala dukhul bai ta shiga ba.
Annabi ma ya can cewa ya ta shiga, bai ce ta zauna ba. Idan zama ne an hana, to sai malamai suka ce nan ma ba a hana ba. Ai zama ne an aka hana, amma dan shiga ba hana ba. Ai shi ma malam cewa a dukkan ba wai shiga ba ne, kar ta zauna. To malamai suka ce idan muka ɗauko maganan cewa in ma kuna nufin kar ta zauna ne, hadisin manzo Allah ya sake raddi ma wannan maganar. Hadisi na Aisha da muka karanto ɗazu, manzo Allah ya ce ki yi duk abin da mai aikin hajji yake yi, duk abin da mai umara yake yi, abin da ba za ki ba shine kadai dawafi. Sa'ayi a masallacin harami ake yi ko? Duk abin da ka sani a cikin masallacin harami ake yi. Ka isa kai wannan ayyukan umaran ko ayyukan aikin hajjin nan baka a ce baka zauna a masallaci ba? Ai ko awa ɗaya kai a tsaye kana yi, ko minti 30, ai dai da ka zauna ai. Almukus ne ai, da wanda ya zauna da wanda ya tsaya duk sunansu mukus. Ai ba zama duwawu ne aka ci shine, a'a, ka shiga ka tsaya ko ka zauna ka jima shine aka hana. Malai su yaka wannan ma malamai suka ce wannan ma magana ce mai rauni ƙwarai da gaske. Haka ya halatta ga mai janaba ta shiga masallaci, mai astaghfirullah, mai al'ada ta shiga masallaci, ta ɗauki Qur'ani, ta yi karatunta, darasi ne, ta ji darasinta, wannan ya halatta. Ya halatta sosai ma kuwa. Kai idan muka ce, in muka ce malikiya suna nufin ma a ce a to ai mu dama da aka ce ad-dukhul din ba wai shiga a fita ba ne mu muka hana, a zauna diram da duwawu ne muka hana. Ai wani zai iya faɗin wannan tunanin aiko in muka yanzu da wanda ya tsaya yawa ɗaya da wanda ya zauna ne awa ɗaya, duka ba sunan su zauna a masallaci ba. To idan ka ce a'a, in dai mai al'ada ce to ta tsaya, ta tsaya a tsaye, ta tsaya a tsaye ne, ai zama aka an hana ta zama, ta tsaya a tsaye. To sai mu ce wannan ma hadisin manzo Allah ya ƙara mana raddi. Ta yaya? Malamai suka ce hadisin almaratu lati ummul masjid, matar da take tsaftace masallacin Annabi, hadisi na cikin sahihai, na cikin sahih Bukhari da Muslim. Manzala ko ta mata da baka ce, matar baka fata ce, manzala ya sa aka dan mata dan bukka a cikin masallacin Annabi, cikin masallacin Annabi, yar bukka. Anan take kwana, a nan take wuni, rayuwarta gaba ɗaya a cikin masallacin Annabi ne. Idan kaga ta fita za ta kewaya ne. Ita wannan matar mace ce fa ko? Tana jini ko bata jini? Yanzu ka iya cewa daga ta fara jini a rayuwarta ta wuni ta kwana a tsaye ne, a tsaye take kenan, ba za ta zauna ba? To sai malamai suka ce tunda a zamanin manzo Allah ya sani takan zauna a masallaci, kai rayuwarta gaba ɗaya ma masallacin ne, kuma tana al'ada, kenan shiga masallaci ba za ta biya sallah ba. Mun faɗi hujja ko? Wa qira'atuha ja'iza, malai ta karanta Qur'ani ya halatta. Wala hilli zawjiha farjaha, mijinta bai halatta gare shi ya tara da ita ta al'ata al'aurarta ba. Wala ma baina suratiha, ba a yadda ya taɓo na ba tsakanin cibiyarta wa rukbataiha da gwiwoyinta ba, hatta tagtasila, har sai ta yi wanka. Duk wani abu da ka sani a jikin matarka ya halatta ka taɓa gaba ɗaya, amma abin da aka hana ka shine tarawa da ita ta wannan wajen. Amma idan za ka iya biyan buƙatar ka kai namiji ta wasu wajajen da ba nan ba, ya halatta, ya halatta ka biya buƙatar ka. A wannan biyan buƙatar malamai suka ce idan kai da kuka tsaya kuka yi wasa, kuka yi goye-goye, kuka yi wasa irin na mata da miji sosai, sai kai kai inzali, za ka yi wanka. Ita kuma tunda dama akwai wani abin da in ta yi wanka ma wankan babu amfani, to yanzu ba za ta yi ba, sai ta jira idan jininta ya ɗauke. Da ita da matar da tana da janaba ba ta yi wanka ba, al'ada ya zo mata, matsayin su ɗaya. Yanzu ga mani ya sako mata, kuma dama akwai jinin al'ada yana nan standby, ya za ta yi? To sai ta yi niyya biyu, ta yi wanka guda ɗaya, Allah ya karɓa. Mun gane? Shikenan, Allah ya riga ya karɓa. Da haka wannan shine abin da yake hukunce hukuncen jinin al'ada insha Allah ta'ala a takeice. Sai mu tashi faslun fin nifasi in Allah ya yarda. Za mu tashi hukunce hukuncen jinin haihuwa. Jinin haihuwa, idan mace ta haihu, jin da yake sako mata, za mu ji shi ma hukunce hukuncen shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid.